أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma agogon Najeriya, Kamaru da Chadi da Nijar. Waɗanda kuma suke buƙatar abubuwa da muke yi, su kuma za su tuntuɓe mu ta saƙon karta kwana ko kuma su tura mana saƙo ta WhatsApp. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓa mana ibadojinmu. Allah Ubangiji muke roƙo, wannan azumi da muka yi ya sa muna daga cikin wanda aka ‘yanta, ya yafe mana laifukanmu, ya zaunar da mu lafiya, ya mana albarka, ya muku albarka duk inda kuke a duniya. Muna muku fatan alkhairi. Akwai wata matsala da muka daɗe muna so mu bincike a kanta, domin matsala ce wadda ta addabi kowa. Wadda wannan matsala har idan ta faru sai ka ga da wahalar gaske a samu dace a kanta. Wannan ba wata matsala ba ce illa abin da ya shafi paralysis. Paralysis wato shanyewar rabin jiki. Wasu ce shan inya, wasu ce gashi nan dai. Wannan lalura takan faru ne ta sanadiyyar ababe da dama waɗanda suke jawo shi. Wasu ciwon hawan jini yake kawo shi, wasu ga sunan abubuwa sabubba da suke kawo wannan shanyewar rabin jiki. To, ga wani haɗi da aka samu kuma aka tabbatar da gwadawar shi da ingancin shi ga masu fama da ita wannan matsala ta paralysis. Wannan haɗi ne wanda aka tabbatar ga masana cewa duk mutumin da yake fama da wannan lalura, idan yi wannan haɗin da za mu ambata, bi iznillahi rabbi, ba za a samu mutuwar wata 2 ba sai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba shi lafiya. Sai dai ku saurara ku ji yadda haɗin yake da kuma yadda ya kamata a yi amfani da shi. Da farko suka ce wannan ita ce gwaiba ko gwaba da kuke gani, sai dabinon da kuke gani, shi dabino kowane iri. Ita wannan gwaiba idan aka ɓare ta akwai 'ya'ya ƙanana a ciki. A yanda suka ba da saƙon shine 'ya'yan gwaiban za a samo na ciki. Akwai gwaibar da idan aka ɓare ta kawai za a cire saman wannan, za ka ga wani 'ya'ya a ciki, ƙwallon guda sun dunƙule guri guda. To, waɗannan 'ya'ya su ake so a samu, in son samu ne a samu wanda ba su riga gwaibar da bata nuna sosai ba. A gwaibar da bata nuna sosai ba. To, 'ya'yan cikin za a samu sai a tattara su, sai a wanke, a shanya su bushe. Idan suka bushe sai a dake su, su zamanto sun zama gari. Ina fatan an fahimta. 'Ya'yan da ke cikin gwaiba su za a samu sai a wanke su ɗan bushe. Idan suka bushe sai a dake su sai su zama gari. Bayan ka yi wannan sai ka samu dabino mai kyau, busasshen dabino. In kuma ba busasshen ɗanyen ne, za a iya busar da shi, shi ma sai a daka shi ya zama gari. Waɗannan ababe guda biyu su za a samu, garin 'ya'yan wato gwaiba da garin dabino. Suka ce waɗannan ababe guda biyu idan ka same su, to insha Allahu rabbi za ka yi amfani da su ta yadda za a kawar da wannan lalura ta paralysis wato shan inna kenan, in Allah ya amince. Waɗannan garurruka guda biyu za ka ɗibi kowanne ƙaramin cokali. Misali, shi garin ƙwallon gwaiba Za ka ɗibi ƙaramin cokali ka zuba shi a cikin kofi. Sai ka ɗibi garin dabino ƙaramin cokali sai ka zuba shi a cikin kofi. Wato kofi wannan na shan ruwa ko na shan shayi. Sai ka ɗibi nonon raƙumi ka zuba a cikin wannan garurruka guda biyu sai ka juya. Sai ka riƙa sha da safe. Za ka riƙa shan wannan haɗi da safe kafin ya ci abinci. Za a ɗibi rabin rabin ƙaramin cokali a zuba a kofi, sai a zuba nonon raƙumi kamar rabin kofi ɗin. Sai a ba mara lafiyan ya sha da safe kafin ya ci abinci. Haka za a yi kuma da rana shi ma kafin ya ci abinci. Da daddare kuma in Allah ya kai mu, shi kuma za a ba shi ya sha bayan ya ci abinci. Ina fatan an fahimta. Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya warkar da mu ya ba mu lafiya. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.